Labarai da rahotanni, ingantattun shirye-shirye masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa, wa'azantarwa. Kasance da Matashiya, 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 Matashiya TV.
Bahaushiyar tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacin ta. Masu kallo da sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da dare, ga cikakkun labarai, farko ga kanun su. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya karrama Bill Gates da lambar girmamawa ta CFR. Sojan saman Najeriya sun ce mutane biyu 'yan sa-kai suka hallaka a harin da suka kai ta sama a jihar Zamfara. Jami'an 'yan sanda a jihar Nasarawa sun kuɓutar da basaraken da aka yi garkuwa da shi. A yayin da zuwa yanzu mutane 200 ne aka tabbatar da mutuwarsu yayin da ake ci gaba da neman sama da 500 a ambaliyar ruwan sama ta jihar Neja. Masu kallo da sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da dare, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cikakkun labaran dare. A yau dai muna Talata 7 ga watan Zulhajja shekara ta 1446 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, daidai kenan da 3 ga watan Yuni na shekarar 2025 miladiya. Farko kanun labaran kuka saurara, yanzu ko sai ku gyara zama domin kallo da sauraron cikakkun su da ma wasu labaran da ke tafe tare da ni Abubakar Murtala Ibrahim. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya karrama Bill Gates da lambar girmamawa ta CFR saboda gudunmawar da yake bayarwa domin ci gaban al'ummar Najeriya. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu a yau Talata ya baiwa Bill Gates, wato kuma shi wanda ya zamto shugaba na gidauniyar Bill Gates da Melinda wato Gates, lambar girmamawa ta CFR a matsayin yabo da godiya ga gudunmawar da yake bayarwa wajen ci gaban Najeriya, musamman a fannin lafiya, ilimi, noma da kare lafiyar yara. A lokacin da yake karɓar baƙuncin Bill Gates a fadar shugaban ƙasa da ke Abuja, Shugaba Bola Tinubu ya jinjina wa ayyukan gidauniyar da suka taimaka wajen kawar da cutukan shan inna wato polio, yaƙi da zazzaɓin cizon sauro da ƙarfafawa matasa maza da mata. Taron ya kuma zama wato dama ta tattaunawa kan ƙarin haɗin gwiwa, musamman a fannin amfani da fasaha domin inganta lafiya da ƙirƙire-ƙirƙire. Wannan girmamawa ta nuna yadda gwamnatin Shugaba Bola Tinubu wadda ta fito da niyyar ci gaba da haɗin gwiwa da abokan hulɗa na duniya wajen kawo sauyi ga rayuwar 'yan Najeriya, musamman talakawa marasa galihu. Zuwa yanzu adadin waɗanda suka rasa rayukansu a ambaliyar ruwan sama a jihar Neja sun kai 200. Har zuwa yanzu kuma ana neman wasu mutane sama da 500 da ba a gani ba. Lamarin dai na ambaliyar ruwan ya faru a unguwar Hausawa da Tuffin Maza a ƙaramar hukumar Mokwa a jihar ranar Laraban makon jiya. Ruwan da aka yi har zuwa wayewar Alhamis ya janyo asarar dukiya mai yawa. Gidaje da dama ne suka rushe wanda ya sa dubban mutane suka rasa matsugunansu. Zuwa yanzu akwai mutane sama da 500 da ba a gani ba, ciki har da mata da ƙananan yara da kuma wasu ɗaliban makarantar Alƙur'ani masu yawa. Haka kuma ana ci gaba da aikin ceto waɗanda ba a gani ba sakamakon asarar da aka yi na lalacewar gadoji uku a jihar. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya bayar da umarni ga ma'aikatar ayyuka ta ƙasa da su fara aikin gyaran gadojin ba tare da ɓata lokaci ba. A nan kuma shugaban sojin ƙasa na Najeriya Olufemi Oluyede ya koma jihar Benue da zama har sai komai ya daidaita kan sha'anin tsaro a jihar. Hakan na zuwa ne bayan wato ci gaba da kai hare-hare da ke silar rasa rayukan mutane masu yawa. Shugaban sojin ƙasan ya gana da gwamnan jihar Hyacinth Alia a yau da rana.
Olufemi Oluyede ya koma jihar ta Benue shi da wasu manyan jami'an wato tsaro. A yayin zuwan da suka yi, ya yi wata ganawar sirri da gwamnan jihar, sai dai bai bayyana wa 'yan jarida ko masu sarauta da ma masu ruwa da tsaki kan sha'anin tsaro a jihar komai ba. Haka kuma gwamnan jihar ya aike da wani saƙo ga al'ummar jihar kan cewar yana da ƙwarin gwiwar cewar kashe-kashe da ake samu a jihar ya zo ƙarshe. Sannan babban hafsan sojan ƙasar na Najeriya ya jajanta kan waɗanda suka rasa rayuwarsu, sannan ya sha alwashin ɗaukar mataki na doka wanda ya dace a kai. Masu kallo da sauraro, labaran ranar wato daren kuke sauraro da kallo kai tsaye daga ɗakin labarai na Matashiya TV. Za ku iya bibiyar ma dukkanin kafofin sadarwar zamani kamar Facebook, YouTube, Instagram, TikTok, Telegram, X duka Matashiya TV. Kuna da damar bayyana ra'ayinku akan labarai da shirye-shirye da muke kawowa ta hanyar kira ko aiko da saƙo akan lamba 08096399266. Labaran zai ɗora bayan mun karɓi saƙon talla, ku dakace mu.
Domin faranta wa 'yan uwa da abokan arziki, akwai buƙatar kyautatawa a tsakani. Babbar kyautatawar da za ta faranta zuciyar masoyanku bai wuce ku yi musu kyautar mai na Alrayyan Vegetable Oil. Man girki na Alrayyan Vegetable Oil yana da inganci da kuma ƙara lafiya ga ƙara ɗanɗano a cikin girki. Ina ji na matsayin cikakken mai gida a yayin da na je cefane na haɗo da man girki na Alrayyan Vegetable Oil. Domin zama ta gaba-gaba a wajen mai gidanki, dinga yi masa girki da man girki na Alrayyan Vegetable Oil domin sace zuciyarsa a cikin sauƙi. Man girki na Alrayyan Vegetable Oil an samar da shi daga ingantattun 'ya'yan itatuwa na asali masu gina jiki da kuma ƙara lafiya. Ina 'yan kasuwa, gidajen abinci wato restaurant, ɗaiɗaiku da ƙananan masu sana'o'i na abinci. Kuna da zaɓi domin fito da ɗanɗanon girkin ku ta hanyar amfani da man girki na Alrayyan Vegetable Oil. Maza ku garzaya domin mallakar man girki na Alrayyan Vegetable Oil. Akwai manja da aka samar daga zallar kwakwar manja da kuma farin mai da aka samar daga 'ya'yan itatuwa na asali masu gina jiki da kuma ƙara lafiyar jikin ɗan adam. Akwai babban mazubi mai ɗaukar lita 25. Haka zalika akwai matsakaici mai ɗaukar lita 10. Sannan akwai mazubi mai ɗaukar lita 5. Daɗin ɗanɗanon girki da ƙara lafiya sai masu amfani da man girki na Alrayyan Vegetable Oil.
To madalla, barkanmu da dawowa. Kada dai ku manta, labaran kuke sauraro da kallo kai tsaye daga ɗakin labarai na Matashiya TV. Kuma wannan gurbi ne da za ku iya wato tallata hajar ku akan lamba 08096399266 ko 07060859911.
Domin faranta wa 'yan uwa da abokan arziki, akwai buƙatar
Yanzu labaran zai ci gaba. Rundunar 'yan sanda a jihar Nasarawa ta tabbatar da kuɓutar da basaraken nan da aka yi garkuwa da shi. A baya mun kawo muku labarin yadda aka yi garkuwa da basaraken a fadarsa da ke gidansa a yankin Dari da ke ƙaramar hukumar Kokona a jihar. A wata sanarwa da mai magana da yawun 'yan sanda a jihar Rahman Nasir ya sanya wa hannu, ya ce an kuɓutar da basaraken ne a jiya Litinin. Bayan kuɓutar da shi ne kuma aka kai shi asibiti domin duba lafiyarsa. An gano 'yan bindigan sun ɓoye basaraken a tsaunin Fanwasa da ke wato kusa da Mada, kuma an kuɓutar da shi bayan matsin lamba da 'yan bindigan suka samu daga hannun 'yan sanda da sauran jami'an tsaro. Kwamishinan 'yan sanda a jihar Shatima Jauro Muhammad ya jinjina wa jami'ansa da 'yan sa kai da sauran jami'an tsaro bisa jajircewar da suka yi wajen kuɓutar da basaraken. A nan kuma rundunar sojin saman Najeriya ta ce 'yan sa kai biyu ne suka rasa ransu sakamakon sakin bam ta sama a ƙoƙarin da 'yan sa kai suke yi na ƙwato mutane da 'yan bindiga suka ƙwace a jihar Zamfara. Rahotanni dai sun nuna cewar 'yan sa kai 20 sojojin suka hallaka. Sai dai a wata sanarwa da suka fitar sun ce tabbas sun hallaka 'yan sa kai biyu da wasu 'yan bindiga da dama tare da daƙile shirin 'yan bindigan. Masu garkuwa ne dai suka kai hari garin Mani da ke ƙaramar hukumar Maru a jihar Zamfara. Sai dai 'yan sa kai sun ɗauki wato sun kai ɗauki tare da ƙoƙarin ƙwato mutanen da aka yi garkuwa da su. Kuma a lokacin ne jirgin sojin saman ya jefa musu bam ta sama inda ya yi silar rasa rayuwar mutane 20.
Wani da lamarin ya faru a gabansa ya ce 'yan bindigan sun je haye kan babura da yamma sannan suka buɗe wuta. Al'ummar garin dai sun buƙaci da a duba iyalan 'yan sa kai da aka kashe a ƙoƙarin da suke na ba da gudunmawarsu wajen tabbatar da tsaro a yankin. To masu kallo da sauraro, duka-duka da wannan labaran muka kawo ƙarshen labaran na rana, wato na dare a wannan lokaci. A madadin sashen labarai na Matashiya TV ƙarƙashin jagorancin Khadija Ahmad Tahir, ni da na karanto Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa mu kwana lafiya.